Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, muna gode wa Allah ta'ala da ya nuna mana wannan dare da wannan lokaci wanda muka halarci tattaunawa da ɗan uwa Malam Adam Zubair ya yi da wasu sufaye akan wasu abubuwa waɗanda suka zama ishkali musamman a cikin masail na aƙida a cikin littafin suna Jawahirul Ma'ani, wanda mun sani kamar da muka sani Ahlus Sunna wal Jama'a sukan guji tattaunawa in ba ta zama dole ba irin wannan. So wannan abu ne da suka yi wa aƙida kutse da katsalandan wanda ya zama dole sai an yi wannan tattaunawa ɗin don a tabbatar da abun da yake shine gaskiya daga kuma abun da ya saɓa masa. To kuma mun sani cewa Allah ta'ala ya yi umarni da wato ainihin tattaunawa a wurin da ya zama wajibi na shari'a domin bayyana abun da yake daidai. So kuma mun ga tattaunawa da ta gabata wanda Allah ya sa ina zaune a wurin aka yi tattaunawan, kuma na nemi cewa a bani ko da minti 10 saboda wasu abubuwa wanda nake gani akwai buƙatuwa ta yin ta'aliki musamman ga wasu abubuwa da ya zama a ilmance an kwakwaɓa su, ko kuma ya zama cewa ba su tabbata ba a riwayance, ko kuma ya zama cewa an yanke wasu abubuwa na ilimi. To don kar wanda bai da ilimi ya ɗauka cewa wannan abun da aka yi ɗin a ilmance daidai ne. To na so a ce a wannan wanda su ta ɓangaren su waɗanda suka zo baƙi suka ƙi akan cewa ba za a yi wannan ta'aliki ɗin ba. To sai muka ga cewa akwai buƙatuwa zuwa ga a ce an yi wannan ta'aliki don ya zama cewa an fitar da abubuwan a fili. Kawai wasu 'yan nuqat ne, wato points waɗanda suka fito a maganan shi wannan malami na sufaye, wanda kuma nake ganin cewa akwai nukat a kansu waɗanda ya kamata a naƙasha shi a kai, wanda kuma al'umma ya zama wajibi ta bibita. Daga farko ya buɗe maganarsa da wata magana da yake cewa ta Imam Malik ne, cewa ya faɗa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf zuwa ƙarshen wannan magana ɗin, wacce kama akwai wani abu na ɓatarwa ko rugujewa ga duk wanda ya nemi ma ilimin addini bai zama sufi ba. Wanda wannan magana iya inda wannan sufi ya samo ta shine a wurin hashiya da Adawi ya yi wa sharhin Zarqani na ga Muktasar na Iziya. A wannan wuri ya samo wannan magana, kuma babu wata isnadi ko lafiyayye ko matacce wanda ya isa ga Imam Malik wajen tabbatar da wannan. Babban littafi da Imam Malik ya rubuta shine Muwatta. Sannan kuma akwai littafai da aka rawaito maganganunsa irin Mudawwana, irin Al'utabiya da makamantansu, wanda wannan magana kwata-kwata babu kamshinta ko da isnadi ko ba isnadi. So duk da cewa wasu daga cikin sufaye kuma duk sun nasabta maganar ga Sheikh Ibrahim Dasuki, wanda ɗaya ne daga cikin sufaye. To idan ta fito daga wurin irin Ibrahim Dasuki to babu mamaki, amma ta fito daga wurin Imam Malik ba gaskiya ba ne. Ƙari akan haka za a iya warware magana ta nahiya tarihiyya, shine cewa kamar yadda malamai suke faɗa a ƙarnuka biyun farko na musulunci ba a san da wannan wato ainihin kalma ta sufiya ko tasawuf ba, ba a amfani da shi. Ba za ka taɓa ganin magana ta tasawuf da sufiya daga maganganun Imam Malik da waɗanda suka rayu kafin shi ba. Da haka wannan magana take nuna cewa magana ce take ba gaskiya ba daga Imam Malik, magana ce wacce aka nasabta masa wacce ba daidai ba ne. Abu na biyu da nake da nukta a kansa shine hadisin sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara da a gare shi, wanda hadisi ne ingantacce da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda Abu Huraira yake cewa hafiztu min Rasul sallam wa ayin. A shahid shine ya kawo wannan magana akan cewa akwai ilimi na zahiri da ilimi na baɗini, wanda wannan a matsala ta ilimi ba gaskiya ba ne ba, domin kamar yadda ayar Ƙur'ani dole sai ka koma ga tafsiri na sahabban manzala sallallahu wanda suka ɗauko daga manzala sallallahu, to haka kuma hadisi na manzala sallallahu dole sai ka bi mai malamai suka ce akan wannan sharhi na hadisi din. So daga cikin maganganu da malamai suka yi, wanda kuma shine magana mafi ƙarfi akan hadisin Abu Huraira, shine faɗin cewa Abin da yake nufi shine hadisai da aka yi maganganu akan fitan da a'ayan na wasu mutane waɗanda suke raye, musamman masu mulki a wannan zamanin. To idan ya yi magana ya kawo irin wayannan hadisan, farko dai ba buƙatar su ake a matsabuwa da za a gina halal ko haram ko aƙida ba. Masail ne da Annabi sallallahu ya faɗa a misali yau da gobe na fitan da mihan da zai faru a cikin al'umma. Sai ya zama kuma ba wani abu ne da ya zama ilimi wajibi ba, sannan kuma faɗansa zai iya arrada wasu daga fitina, watakila su ruɗu. Sai Abu Huraira ya kawar da kai daga ainihin rawaito irin wannan asar ɗin, wanda wannan kuma ba Abu Huraira kaɗai ba ne, da dama sahabbai da suka yi karatun abin fitan sun kan kaucewa ambaton wasu daga cikin fitintunu ɗin. So don haka kenan sai ya zama wannan maganar babu ita, kawai ya jingina wa asar na Abu Huraira ne, wato cewa abun da yake ba gaskiya ba kuma ƙarya ce ba, kuma ba wani magabaci daga cikin malaman musulunci da suka gabace shi akan wannan magana ɗin. So haka kuma ya kawo cewa su sufaye suna da wani ilimi da tarbiyya ta musamman wanda gama garin mutane ba su iya isa gare shi, kuma ma bai ma kamata ma wanda bai je ya ɗauki wannan tarbiyyar ba ya magana akan wannan ilimi ɗin. So abin da muka sani a ilimi na shari'a ta addini shine cewa ilimi ne wanda yake a fili yake. Allah subhanahu wata'ala da ya fara magana akan ayoyin Alkur'ani cewa kitabun fussilat ayatuhu, wato littafi ne da aka yi bayani dalla-dalla akan ayoyinsa, aka bayyana halal da haram, aka bayyana aƙidu. Da haka duk wani abu da ka gani cewa wai ya shiga duhu da sunan cikin Alkur'ani yake, to sai dai duhun daga kwakwalwar shi wanda yake kallon ne, amma ba wai magana a ce yana buƙatar wani bayani da ya shiga wani duhu wanda ba wanda zai gane shi ba sai keɓantattun mutane. Sannan kuma wannan yake nuna cewa wannan ilimin ya saba ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ware wasu daga cikin al'umma da wani ilimi wanda ya ɓoye wa wasu ba. Shi yasa Ummul mu'minin Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kamar da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga gare ta, ta faɗi abubuwa guda uku cewa duk inda kake in ka ji wani ya faɗe su to ya girmama ƙarya wa Allah. Sai ta kawo cewa daga ciki, man haddathaka anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam katama shay'an min ar-risala faqad a'zama 'ala Allah al-firya, wa dhalika anna Allah qala ya ayyuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. To cewa abu na uku shine duk inda kake, duk wanda ka haɗu da shi ya ce maka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi ya ɓoye wani abu na ilimi, akwai wani abu da ba kowa ne ya same shi ba, sai an shiga lungu za a samo shi, ce to wannan ya girmama wa Allah ƙarya, domin Allah ya faɗi cewa ya kai manzo ka isar da abin da aka saukar maka daga wurin Ubangijinka, in ku har baka isar ba ka ɓoye wani abu to baka ma isar da saƙon Allah ba du. To don haka kenan wannan yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da dukkanin komai da mutum yake buƙata addini, kuma wannan abun yana cikin Qur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce cewa akwai wani ilimi wanda wata tarbiyya ce ta musamman da malamai ba sa iya riskan shi sai wanda ya je wannan wurin, to wannan bai cikin ilimin da yake wajibi wanda za a shiga aljanna da shi ko a tsira daga wuta. Amma dai ilimin da yake na shiga aljanna ne ko na tsira daga wuta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin sa kuma yana cikin littafin musulunci, kuma bai bukatan wata tarbiyya ta musamman kafin mutum ya gane shi. Shi yasa sahabi Abu Dharr radiyallahu an ko kuma Salman al-Farisi ke cewa tarakana sallallahu alaihi wasallam min ta'irin yatiru bi janahihi illa dhakara lana fihi ilman. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu a duniya nan, lokacin da ya bar duniya ya bar mu, to ya bar mu a lokacin babu koda tsuntsu ne da yake yawo a sama ya fire face sai da ya ambata mana ilimi. Matukar akwai buƙatar ilimi da zai amfani al'umma a jikinsa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Su da haka wannan ya nuna babu wata tarbiyya irin ta sufanci a cikin addini. To haka kuma ya kawo magana ta luga, wacce wannan da ke a farkon maganarsa ya faɗi cewa ba zai yi wata magana a ilimi ko ta luga wacce shi malamin da suke tattauna da shi zai masa gyara ba. To a ciki ya kawo maganan garin kare aƙidar sufaye ta cewa ana ganin Allah ɓaro-ɓaro da ido, wanda wannan aƙida ce da ta yi tawatiri daga gun duk wani sufi da yake cikakken sufi, cewa ana ganin Allah, balma mafi yawansu suna ganin cewa ma Allah ma gaba ɗaya kan narke a jikin halittu ɗin ya zama su, su zama shi.
So da haka sai yake cewa duk inda basar, maganan basar ya zo a maganan sufaye, to suna nufin a zuciya ne, wanda wannan ba gaskiya ba ne a nahiyar luga. In aka yi amfani da kalman basar, ana amfani da gani ne na ido. Babu inda ake kawo basar a gani kuma ana nufin zuciya. In ana so a yi maganan gani na zuciya, to ana cewa basira ne, da haka ba basar ba. Amma aka ce basar, to ru'ya ce wadda take ainiya. Wancan kuma basira kuma kalbiya, gani ne wanda yake kalbi. So da haka kenan maganarsa ta cewa basar ɗin na ana nufin iya zuciya ne, to wannan kuskure ne na lugatan wasu ilahan. Da haka a yaren su ba gaskiya ba ne, a yaren Larabci ba gaskiya ba ne. Sannan sai kawo maganar Shekul Islam, wacce duk wanda ya san maganar Shekul wacce ya karanta daga takardarsa da ya taho da ita. Ba za mu ce mun haddace Majmu'ul Fatawa ba, dan dama ba ɗora mana mu haddace ba. Iyaka inda ya kawo shi a littafi, to da za a gani. Amma akwai abubuwa kaman guda uku da mutum zai gane cewa ba gaskiya ba ne. Farko dai, maganganu akwai rakaka a ciki, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mutum ne da yake da ƙarfin luga, wanda wannan babu hamayya da masoyi da maƙidi ya yarda da shi. To ba zai yi kusakurai na yare a ciki ba, ba zai yi maganar ta zama akwai gwaranci a cikinta ba. Abu na biyu, cewa abu ne da ya ɗauko daga takarda, sannan da ya zo zai faɗi juzu'i da safha, maimakon tun da ya yi typing maganar da ya ɗauko, to ya kamata a jiki juzu'i da safhan ma ya zama yana, amma juzu'i da safhansa da biro ya rubuta, shi kuma rubutun an yi printing sa out haka ɗan jumlolin da aka abun nan. Abu na uku shine cewa a cikin maganan yana cewa thumma zakara kaza wa kaza. Wannan maganan nukta ce za ta nuna cewa ba maganan Shekul Islam ba ne, domin thumma zakara ɗin nan, in Shekul Islam ne yake faɗanta, to hikaya yake na maganan wani zai marar da ya gaba. In kuma ya ɗauko ne da wasiɗan wani, to maganar wanda ya kwafo daga littafinsa cewa Shekul Islam ɗin ne ya faɗa ita maganar sa. Ba yadda za a yi maganar Shekul Islam ta zo da thumma zakara kuma ana nufin yana nufin shi kansa ne a cikin magana. Da haka wannan magana take nuna cewa ko dai babu ita, ko kuma magana ce ake naƙali domin a yi raddinta a gaban, wanda Shekul Islam yana yawaita irin wannan a cikin littafansa, ya zama ya yi naƙalin magana sannan sai ya zo ya mayar da raddinta. Sannan a lokacin da yake karanta maganar, ya zo wani wuri da shi mai larabcin da ya rubuta, in ma Shekul Islam in ma shi ne, ya yi amfani da kalmar yutliquna, shine inda ya maganan basar, sai shi kuma ya ce yutalliquna. Yutalliquna talaq ne, daga tsallaka yutalliqu tatliqan, wanda daga sake abu ne. In ka jefa abu ka sake shi, shi kenan sai ka saki yau, wato wannan tsallaka ne. Amma idan ana maganan itlaq na magana, to ana cewa atlaqa yutliqu ne itlaqan. Da haka da sai ya ce yutliquna, amma ba zai ce yutalliquna ba. Da haka yanzu ya bar luga ya koma fiqihu. So wannan kuma ba zai yiwu Sheikhul Islam ya yi irin wannan kwaɓa ɗin ba. To lalle dai ka. Sannan sai ya kawo wata magana cewa Allah ta'ala bai zargi sufanci ba a cikin Alkur'ani, haka manzo Allah sallallahu bai zargi sufanci ba a cikin hadisi, malamai ne suka zargi sufanci. Haka ne, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala bai zargi 'yan orientalism ba, kuma kowa ya san ba musulmai ba ne ba, kuma sun zo sun yi wa musulunci barna. Manzo Allah sallallahu bai zargi mu'tazila ba, Alkur'ani bai zargi mu'tazila ba. Meye dalilin cewa me yasa bai zarge su ba? Saboda babu su. Ma'ana kenan rashin samuwar abun shi ya hana a zarge shi. Inda Allah ya zargi sufanci a cikin Alkur'ani, to da ya dai tafi ga kafirci ba biɗa ba. Domin duk abun da Allah ya kushe shi ɓoro-ɓoro a cikin Alkur'ani ya ce ku yi nesa da shi, to za ga ko saɓo ne ko kufur, ba maganan biɗa ake yi ba. Ba inda Alkur'ani ya fito fili ya kira wata biɗa mu'ayyana ya ce ku nesance ta, ko manzala sasallan ya fito ya kira wata biɗa mu'ayyana, in banda istithna'in qadariyya wanda wasu malamai sun saka hadisin, wasu sun da'afa shi. Amma duk wata biɗa da ta zo da sunanta cewa kaza laƙabinta, to wannan babu shi a aya ko hadisi, saboda cewa wayannan abubuwan ba su fito ba. Amma manzala sallam ya yi tsoratar daga bidi'o'i umuman wanda sufanci ya shiga ciki.
Yake cewa fa inna man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin. Sai can ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin biɗa. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi duka sun rawaito shi, kuma Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan sahih, hadisin al-Irbad bin Sariya, wanda na san dai sufaye suna karanta Arba'unan Nawawiyya, kuma yana cikin Arba'unan Nawawiyya, wanda wannan hadisi Annabi sallallahu ya faɗi cewa duk wanda ya rayu a cikin sahabbansa da yake magana da su, ya ce za su ga saɓani. Wannan kuma magana ce da ta shafi kowane musulmi, cewa in har ya yi tsawon rai to zai ga saɓani da yawa saboda ra'ayoyi da tunaninnika da aƙidu da za su yi ta fitowa. Sai ya ce amma ku yi riko da sunnata. Wannan ya bayar da magani ne wanda zai ishi kowa. Duk wani suna da ya fito in baya cikin sunnati to za a watsar da shi. Haka sunnatul khulafa rashidin. Sai ya ce kuma ya tsoratar daga wato ainihin muhdathatul umur, sababbin abubuwa, sunan sufanci da sunan mu'tazilanci da sunan kadiriyanci da sauran abubuwa duka suna cikin muhdathat, domin ba sa cikin Alkur'ani da hadisi. So da haka sai ya zama wannan sun shiga cikin muhdathat da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar a kansa. Kenan za mu ƙara kuma zuwa ga asul, shine al'asul shine cewa duk sunan da bai zo a Alkur'ani da hadisi wajen yabon a yi shi ba, to ya zama cikin sababbin abubuwa da suka shiga dunkulan cewa a yi watsi da su. Kuma dama duk inda musulunci, in muka kalli umarni da hanin musulunci, shine yakan yi hani a dunkule ne, ya yi umarni a fayyace, ya yi umarni da tafsili. In muka duba yanzu zina da aka zo aka yi hani a dunkule, aka ce kar ku kusanci zina. Ba a dawo ana ta tafiya tafsili ana cewa abu kaza ma kalansa zina ne, abu kaza ma kalansa zina ne, abu kaza, saboda in aka dunkule ma duk abun da ya shafi wannan abun ya shiga ciki. Amma duk lokacin da aka fara fitar da tafsili to za a ringa samun ihtirazat, an cire wancan daga ciki, daga mafhumul laqab, mafhumul kalam, mafhumul kaza. So daga nan sai a ciccire abubuwa. Don haka nusus suna nahayi ne a dunkule don dukkanin wani abu da ya shafi wannan abun ya shiga ciki. Sai a yi umarni da tafsili saboda a sauƙaƙe wa mutane wahalar aikin. Sai a yi musu bayanin ga abun da ake so su yi, ga abun da ake so su yi, don kar ya zama aikin ya musu faɗi. To da haka kenan wannan magana tashi ya zama akwai matsala a ciki. Sannan a cikin maganarsa ya ce ya yi magana akan Shu'ubi, wanda wannan ƙa'ida ta lahani a cikin sunaye yake nuna cewa ya yi karatu ne daga littafi, wanda kuma shi a shimfiɗarsa ya yi maganan cewa dole shi abokin tattaunawansu Malam Adam ya zama yana da malamai. To amma shi kai tsaye, shi yasa dama akwai abubuwa guda biyu da galibi malamai suke gane ƙarya da shi. Tarih, malamai suna gane ƙarya da tarih, saboda mutum galibi in zai ƙarya sai ya ɓata tarihi. Shi yasa wata hikaya da ake nan ma wani sufi ne ya shirga wannan ƙaryar a Sudan ɗin malam, cewa a aji yake cewa yana magana sai yake ya kawo abubuwa na sunna wanda suke cewa wahabiyanci, sai ya ce amma duk matsalar shine Ibnu Abdul Wahhab shi ya ɓata Ibnu Taymiyya da wayannan abubuwan. To kaga irin wannan yawa, to kaga yanzu kai tsaye tarihi yake nuna cewa Ibnu Taymiyya ya mutu wajajen shekaru na wajen shekara 300 ko 4 kafin a haifi Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma kuma Muhammad bin Abdul Wahhab ya dawo da shi daga kabari ya ɓata shi, sannan ya yi rubuce-rubucensa ya koma. To kaga tarihi ya nuna ƙaryansa. To abu na biyu da yake ƙara nuna ƙaryan mutum da rashin karatunsa daga gun malamai shine lahani a sunaye. Saboda sunaye ana ɗaukan su ne daga bakin malamai, musamman sunaye na ruwat na hadithin mumtaz. So don haka yanzu wannan maganar da ya nuna cewa da kaya ɗeba, watakila da za a ci gaba da tattaunawa da su Dimashqi ma zai mai da shi Damshaki da makamantansu, ya koma su Ibnu Mandu da makamantansu. So kaga duk irin wa'annan yawa Ibnu Kazima, to kaga da Ibn Mumba, to duk irin wa'annan alama ce ta cewa mutum gaskiya bai ɗau ilimi a gaban malamai ba. Imam Amir bin Shirahil Ash-Sha'bi, haka suna yake, Amir bin Sharahil Ash-Sha'bi, wanda ɗaya ne daga cikin ainihin tabi'ai wanda suke daga cikin magabatan al'umma, kuma daga cikin malaman suna kuma malaman hadithi. So da haka kenan yanzu wannan maganan Shu'ubi ɗin kuskure ne.
Kuma malaman hadisi asali in kana zuwa kana lahani ma koranka suke yi, ba sa barin ka kai karatu ma, saboda kawai wannan yanzu sai ya je ya koyi na hau tukuna ma da sauran abubuwa da sarfu, sannan ya zo ma ya koyi irin waɗannan abubuwa na ilimi ɗin. Domin lahani a ilimin hadisi suna ganin shi a matsayin manyan laifuffuka. To yawa, so don haka wannan matsala ce.
Wahzar min al-lahni
Sannan daga cikin abubuwa da ya yi nafin istiwa'i, wanda wannan magana ce mai faɗi ba zan tattauna ta ba. Sannan ya kawo magana Ibn Abdulhadi da cewa magana ce ta an ɗaga na mumtaz jahami ne.
Alaman jahami ne kenan.
So akwai kuma magana Ibn Abdulhadi wanda wannan magana ta cikin ƙuduriya, duk da cewa ba wai duk abin da yake cikin ƙuduriya ne ya zama malamai sun tace shi sun karɓa ba, amma dai dama abu ne da shi ya tattaro duk abin da aka ce. So wanda kuma yake tattaro irin wayannan abubuwan ba za ka kafa hujja cewa duk abin da ya kawo a ciki ya riga ya aminta da shi ko makamancin wannan ba. Kamar littafin ya cewa duk abin da aka ce akan kaza zan kawo shi. So irin wannan iltizamin ba a iya ilzamin mutum da cewa yayi kaza. Sannan maganan da ya kawo din ma ba ta ma cikin magana mai matsala, saboda maganan a ce malami ya mutu duniya ta yi baki da wannan mutuwa din saboda abin da yake bayarwa na ilimi, wannan maganganu ne da malamai suna yawaita yin sa. Ko kuma a ce misali waye zai ringa yaye abu, musamman lokacin da Sheikhul Islam yake raye ya gagari yan bidiya ko ta ina bugunsu yake yana yaya haske. To don haka su a gunsu yanzu mutuwan shi wannan hasken ya ɓuya ne wanda yake ta yaɗawa a cikin al'umma. Su kuma a gun yan bidi'a wannan yanzu su sun samu dama ne na su ci karensu ba babbaka, don dama ko karen suke ci. So wannan yake nuna cewa magana ce wacce bai fahimci menene abin da ake faɗa ba. Sannan umuman wato generally maganganunsa akwai abin da ake cewa haida, wanda haida a cikin tsarin munakasha kuskure ne babba da ake rusa wanda ake tattaunawa da shi. Duk lokacin da aka yi tambaya to yana da kyau mutum ya tsaya ne ya tafi kan maudu'in ya ansa. So amma abin mamaki shine bai ansa ko abu ɗaya a cikin abubuwan da aka tambaye shi ba, musamman abubuwa na kafirci da yake cikin Jawahirul Ma'ani, tare da cewa duk da bana nan amma ɗazu an ban labarin cewa sun kawo sharuɗansu cewa duk tattaunan da za a yi ta tsaya a cikin Jawahirul Ma'ani. Sannan kuma an kawo maganganun Jawahirul Ma'ani ko ƙwaya ɗaya babu wacce ya ba da ansa a kanta. Iyaka iya abin da ya iya cewa shine wani ilimi ne ɓoyayye, don haka sai ya faɗi malaminsa da ya ɗauki ilimi akai. Da ya kamata tun da ilimi ne ɓoyayye shi kuma ya zo ya bayyana ilimin ne, kuma dama ɓuyan abun ne ya sa aka fara maganan, to da sai ya yi bayanin ga inda ga yadda abun yake, ga daidai ɗin ga ba daidai ɗin ba. So da haka yanzu wannan baya cikin ladabin tattaunawa, haida kuma alama ta cewa mutum bai da gaskiya kuma yana ha'inci. Don haka babu haida a cikin tattaunawa ga mai ilimi. Sannan ya kawo maganan a Sheikhul Islam, wadda Sheikhul Islam ya yi magana a cikin littafinsa na Al'ubudiyya, wanda a ciki ya kawo maganan fana'i. So akwai ha'inci a cikin abun. Kusan ma wannan yana cikin babban dalili da yasa na ce ina so na yi ta'aliki din, saboda ya sake wata magana ya jingina Sheikhul Islam wanda ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, ko kuma cewa ya yanke wata magana da ya kamata ya kawo muhimma. Daga cikin maganar da Sheikhul Islam ya kawo bayan ya gama magana akan fana'in da ake sa ran cewa shine ake iya, in ma za a amfani da lafazin fana'i, shine fana'in da ake ganin daidai ne. To wannan shine wanda ya kawo cewa wannan fana'in shine soyayyar Allah ta'ala da nufatan shi da bauta mishi, inda yake cewa ga magana da yake cewa balil kummalu takunu qulubuhum laysa fiha siwa mahabbatillahi wa iradatihi wa ibadatihi wa indahum min si'ati al-ilmi wat tamyiz ma yashhaduna bihi al-umur ala ma hiya alayhi bal yashhaduna al-makhluqati qa'imatan bi amri Allah mudabbaratan bi mashi'atihi bal mustajibatan lahu qanitatan lahu fayakun lahum fiha tabsiratun wa dhikra wa yakunu ma yashhadunahu min dhalika mu'ayyidan وممدا لما في قلوبهم من إخلاص الدين وتجريد التوحيد له والعبادة له وحده لا شريك له. Yake cewa cikakkun mutane a wajen in ma fana'in ne, waɗanda suke magaskiya su ne waɗanda zukatansu babu wani abu a cikinsu in ba son Allah ba da nufatan Allah da bauta mishi. Sannan kuma suna da yalwar ilimi.
Da ware abubuwa da bambance su gwargwadon abin da suke iya ganin komai akan yadda yake a haƙiƙaninsa. Ya ce suna ma ganin halittu ga baki ɗaya suna tsayuwa ne bisa umarnin Allah da zartarwarsa, sannan suna gudana ne bisa ganin daman Allah da nufinsa. Ya ce kai suna ma ansa wa umarnin Allah ne a cikin juyawan al'amuransu, suna masu ƙanƙan da kai ne ga Allah. Da haka sai ya zama hakan ya zama musu tunatarwa da basira akan al'amuran da suke kai, sannan ya zama abun da suke gani daga cikin halittu suna ƙarfafansu ne, suna ƙara musu tallafi a cikin abun da yake cikin zukatansu na tsarkake addini ga Allah ta'ala da tsarkake tauhidi ga Allah ta'ala da bauta mishi shi kaɗai, ba abun bauta gare shi shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya. Sai ce wa hadhihi hiya al-haqiqa allati da'a ilaiha al-Qur'an wa qama biha ahlu tahqiq al-imani wal kummalu min ahli al-irfan, wa nabiyuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam imamu haula'i wa akmaluhum. Yace to wannan haƙiƙan, wannan ita ce haƙiƙanin abun da Alƙur'ani ya kira gare shi, in ma kenan akwai wani abu na fana'i, kuma shine abun da ma'abota tabbataccen imani suka tsayu a kai, kuma ma'abota cikar ilimi. Yace kuma irin waɗannan annabinmu Muhammad sallallahu alaihi shine jagoran masu irin wannan addini ɗin, kuma shine mafi cikansu gare shi. To sai ya tafi ya tafi, bayan ya ƙarasa magana sai yake cewa wa amma nau'u thalith mimma qad yusamma fana'an. To a nan ne yayi raddi wa sufaye wanda ya ƙiya karanta duka waɗannan abubuwan. Yace amma nau'i na uku da kuma yana daga cikin abun da ake iya ce masa ma shi ma fana'i ne, wato a irin salon su kenan na wanda malam ya karanto daga Jawahirul Ma'ani. Yace fa huwa an yashhada alla mawjuda illa Allah wa anna wujudal khaliqi huwa wujudul makhluq fala farqa bayna ar-rabbi wal 'abdi فهذا فناء أهل الضلال والإلحاد الواقعين في الحلول والاتحاد، وهذا يبرأ منه المشايخ المستقيمون. فإذا قال أحدهم ما أرى غير الله أو لا أنظر إلى غير الله ونحو ذلك، فمرادهم بذلك ما أرى ربا غيره ولا خالقا ولا مدبرا غيره ولا إلها غيره، ولا أنظر إلى غيره محبة له أو خوفا منه أو رجاء له، فإن العين تنظر إلى ما يتعلق به القلب. Yace amma nau'i na uku wanda mun yi magana shine wanda wasu suke cewa fana'i, shine mutum ya shaida cewa ba wani abu a wannan wujudin sai Allah, cewa komai ma Allah ne, irin abun da shi Ahmad Tijani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. Sannan kuma cewa wannan samuwar halittun shine asalin samuwar Allah, don haka Allah ne ya shiga jikinsu ya zama su. Ya ce to ya zama cewa suna shaidawa cewa babu bambanci tsakanin Ubangiji da bawa. Ya ce to wannan shine fana'i na batattu 'yan ilhadi waɗanda suka afka cikin hululi da ittihadi, wato cewa hululi shine cewa Allah ya sauko ya narke jikin bayi, ko ittihadi Allah ya saje da bayi su zama ɗaya, kamar da wannan ita ce aƙidar 'yan faira. Ya ce to irin wannan aƙidar kam to malamai waɗanda suka yi istiƙama suka tsayu akan gaskiya suna barranta daga wannan fana'i ɗin. Ya ce don haka idan aka samu ɗayansu daga cikin malamai na kirki suka ce ni ban ganin komai in ba Allah ba, to da makamantan waɗannan maganganun, to suna nufin cewa ba na ganin abun bauta Ubangiji da ya cancanci a bauta masa in ba Allah ba, ban ganin mahalicci da na tabbatar da ya yi halitta in ba Allah ba, ban ganin mai jujjuya al'amura wanda ya tabbata haka shi yayi in ba Allah ba, ban ganin abun bauta da ya cancanci a bauta masa sai Allah. Don haka ban kallon wani da gani irin na soyayya cikakka gare shi, ko tsoro cikakke gare shi, ko sa ƙauna cikakke gare shi in ba Allah ba, domin ido tana kallon abin da zuciya ya rataye da ita ne. So wannan kaga wannan magana take bayyana cewa wannan fana'i ɗin fana'i ne wanda yake na ɓarna. Sai yake cewa fa hadha an-naw'u thalith, bayan yayi magana mai tsawo, ya ce alladhi huwa al-fana'u fil wujudi huwa tahqiqu ali fir'auna wa ma'rifatuhum wa tauhiduhum kal qaramitati wa amsali. Yace don haka wannan nau'i na ukun wanda shine fana'in cewa komai a duniya ya narke ya saje ya zama Allah, ya ce to wannan shine abun da mutanen Fir'auna suka tabbatar, Kuma shine kololuwar iliminsu da tauhidinsu, haka kuma irin ƙaramida da suka bi irin wannan tafarkin da makamantansu. Yace wa amma nau'u alladhi alayhi atba'ul anbiya'i fa huwa al-fana'ul mahmud alladhi yakunu sahibuhu bihi mimman athna Allahu alaihim min awliya'il muttaqin wa hizbil muflihin wa jundihi al-ghalibin. وليس مراد المشايخ والصالحين بهذا القول أن الذي أراه بعيني من المخلوقات هو رب الأرض والسماوات، فإن هذا لا يقوله إلا من هو في غاية الضلال والفساد، إما فساد العقل وإما فساد الاعتقاد، فهو متردد بين الجنون والإلحاد. Yace amma nau'in wanda mabiyan annaba suke kai na fana'i, to shine yababben fana'i, shine abin da malam ya mawa wancan ishara da gyara akai, cewa akwai yabo wanda yake wannan da ya ce ya buɗe ya ƙi buɗewa. To don haka dai ga maganar, in ma bai buɗe ba malam ma misali bai buɗo ba saboda ana sauri, ga maganar ni na buɗo. Ya ce wannan ita ce fana'i na yabo, wanda shine ma'abocinsa zai kasance daga cikin waɗanda Allah ya yabe su daga cikin waliyansa masu tsoronsa, da kuma rundunarsa masu rabauta da tawagarsa masu galaba. Ya ce ba abun nufi da wannan fana'i na mabiyan annabawa da salihan bayi da malamai manya idan suka yi maganar fana'i, ba suna nufin cewa abin da nake gani daga cikin halittu shine ubangijin ƙasai da sammai ba, kamar yadda shi Ahmad Tijjani ya faɗa. Ya ce domin irin wannan maganar da su 'yan sufaye suke faɗa, ya ce to irin wannan maganar babu wanda zai faɗi irinta sai wanda ya kai ƙololuwa a ɓata da ɓarna da lalacewa. Ya ce imma dai ya zama lalacewa hankali ne ya same shi ko kuma lalacewar aƙida. Ya ce don haka kenan mai irin wannan maganar yana yawo ne tsakanin hauka da ilhadi. To da haka kaga wannan magana kenan ta farko da ya kawo ya jinginawa Sheikhul Islam, wacce kuma magana ce wacce take ga dai gaskiyar maganar ga inda ya yanke. Sai magana ta biyu wanda ita ma ya kawo, sai da ya zo gabar da ya kamata ya karasa sai ya yanke ta. Shine wurin da yake magana akan wa idza qawiya hadha da'ufa al-muhibbu hatta yattariba fi tamyizihi, inda yake kawo cewa mutum in ya kai ya kai a fana'i to zai zama ya samu rudu ta yadda ma zai kasa bambance Allah da bayi. To wannan maganar Sheikhul Islam yana naƙalto magana ne ta irin wannan aƙidar sufaye ɗin zai raddinta, domin ya fara magana cewa amman nau'u thani fa huwa al-fana'u an shuhudi siwa, wato shine cewa fana'i nau'i na biyu, fana'i na ganin wani in ba Allah ba, ma'ana cewa kawai komai ma ya zama Allah. To bayan ya kawo cewa wa hadha yahsul li kathirin min as-salikin, wato wayanda suke sulukin tafarkin sufaye irin wannan yake faruwa musu. To bayan ya kawo maganan da shi wannan sufin ya karanta, wanda shine ƙarshen, zan kawo ƙarshen maganan don mutane su tabbatar da cewa eh magana ita ce. Ya kawo ya ce wa idza qawiya hadha, wanda ya koma maganarsa zai ji hakan ƙarshen wannan gabar. Da'ufa al-muhibbu hatta yattariba fi tamyizihi faqad yadhunnu annahu huwa mahbubuhu, kama yuzkaru anna rajulan alqa nafsahu fil yammi فألقى محبه نفسه خلفه فقال أنا وقعت فما أوقعك خلفي قال غبت بك عني فظننت أنك أني. Wannan shine ƙarshen maganar da sufin ya karanta ko in kun tuna. To sai Sheikhul Islam maganan gabar da take gaban wannan wanda sufin ya yanke, wanda zalunci ne na ilimi, yace wa hadhal mawdi'u zallat fihi aqwamun wa dhannu annahu ittihadun wa anna al-muhibba yattahidu bil mahbub hatta la yakuna bainahuma farqun fi nafsi wujudihima. Yace to wannan gabar wasu mutane sun zame a ciki, suka yi zaton cewa Allah da bayi sukan haɗe ne su narke su zama ɗaya, kuma cewa masoyi da abin soyayyarsa sukan haɗe su zama ɗaya har ya zama babu wani bambanci a tsakanin samuwarsu. Ya ce wa hadha ghalatun fa innal khaliqa la yattahidu bihi shay'un aslan, bal la yumkin an yattahida shay'un bi shay'in illa idha istahala wa fasadat haqiqatu kullin minhuma wa hasala min ittihadihima amrun thalithun la huwa hadha wala hadha, kama idha ittahada al-ma'u wal-labanu wal-ma'u wal-khamru wa nahwu dhalika, ولكن يتحد المراد والمحبوب والمراد والمكروه Wa yattafiqani fi naw'il iradati wal karahati, fayuhibbu hadha ma yuhibbu hadha, wa yubghidu hadha ma yubghidu hadha, wa yarda ma yarda, wa yaskhatu ma yaskhatu, wa yakrahu ma yakrahu, wa yuwali man yuwali, wa yu'adi man yu'adi. Wa hadha al-fana'u kulluhu fihi naqsun. Wa akabiru al-awliya'i ka Abi Bakr wa Umar was-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar lam yaqa'u fi hadha al-fana'i fadlan amman huwa fawqahum min al-anbiya'i, wa innama waqa'a shay'un min hadha ba'da as-sahaba. Yace wannan duka barna ne, kuskure ne, ba daidai bane, domin shi mahalicci ba zai taɓa yiwa wani abu ma ya iya haɗewa da shi su zama ɗaya ba. Ya ce kai ba zai ma yi ma wani abu ma ko halittacce ne ma ya haɗu da wani abun halittacce ba ma, ba zai taɓa yiwa su dunkule su zama abu ɗaya ba. Ya ce sai dai in idan su ɗin duka suka zama ba su samu ba, ko kuma ya zama dukkanin haƙiƙanin ɗayan kowanne daga cikinsu ya lalace, ya canja suna. Ma'ana ba zai yi abubuwa biyu ko da halittun su haɗe su narke su zama abu ɗaya kuma ba tare da kowanne daga cikinsu ya lalace ya zama ba shi ba. Ya ce don haka dole idan suka haɗu sai an samu wani abu na uku, amma ba dai su zauna a matsayin su ɗin kansu ba. Ya ce ba zai yi ya zama wannan ba ko wancan. Ya ce kamar kenan idan ruwa da nono suka haɗe sun koma sirki. Kaga ba zai a ce nono ba, kuma ba zai a ce ruwa ba, sai dai a ce sirkin nono. To don haka abubuwa biyu sun haɗu to sun koma abu na uku. Ya ce ko kuma a haɗa ruwa da giya, nan ma ya koma sirki kenan. Ya ce da makamancin waɗannan. Ya ce amma akan iya samu manufa ta haɗu da masoyi, ko kuma wato abin ƙi ya haɗu da wanda yake ƙin. Ma'ana kenan ya zama masoyi sai ya zama soyayyarsa ta haɗu da abin da masoyinsa yake so, soyayyar masoyinsa, ko ƙiyayyarsa ta haɗu da ƙiyayyar da maƙiyinsa yake so. Da haka sai su haɗu a cikin nufi ko ƙin abu, sai ya zama wannan yana son abin da masoyinsa yake so, sannan yakan ƙi abin da yake ƙi, yakan yarda da abin da yake yarda da shi, yakan yi fushi da abin da yake fushi da shi. Yace yakan yi soyayya da wanda yake soyayya da shi, yakan yi ƙiyayya da wanda yake ƙiyayya da shi. Yace to a hakan ma duk irin wannan fana'in akwai tawaya a ciki. Yace kuma manyan waliyan Allah kamar Abubakar da Umar da magabata na farkon na daga cikin muhajirai da Ansarawa ba su fada cikin irin wannan fana'in ba, ballantana ma a ce waɗanda suke sama da su daga cikin annabawa. Ya ce irin wannan abin ya faru ne a bayan ƙarewar sahabbai. So idan haka kenan kaga wannan yake nuna cewa babu irin wannan maganar. Sannan kuma Shekul Islam ya naƙalto wannan maganar ne don ya rusa ta gabaki ɗaya. Sannan daga cikin maganar da ya yi akwai maganar cewa maganar Tijjani tana da wani abu na murɗiya wanda ya gagari malamai ganewa, sai suka yi suka bashi. Wannan yake nuna cewa ya kuskurantar da dukkanin malaman duniya cewa ba su iya gane larabcin da Tijjani ya yi ba. Alhalin malaman duniya sun iya gane larabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun iya gane larabcin Alkur'ani da Allah ta'ala ya faɗa cewa shi wannan littafi ne da ya sauka da larabci bilisanin arabiyyin mubin. Don haka ba littafi ne da yake da gwaranci ba. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi. Don haka sai ya zama Qur'ani balarabe ne, larabci wanda yake lafiyayyen larabci, amma sai malaman musulunci suka fahimci wannan larabcin. Sai Allah ya ce kuma ba gwaranci a cikinsa. Sannan muka zo hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamu ga annabi sallallahu alaihi wasallam arabiyyun quh an arabiyyin quh an arabiyyin quh. Shi annabi gidan larabawa yake har kan annabi Ismail. Ya zo ya yi larabci, malaman musulunci suka fahimci larabcin. So amma sai Tijjani da ya zo, wanda shi a magribul arabi yake, ba ma a mashriqul arabi ba, wanda magariba ɗosano ne na larabci, ko baƙi ne da suka taho daga wasu wurare. Amma asalin larabci yana cikin masharika, domin a can Qahtan ta taso da Saba da sauran larabawa waɗanda suka taso a asali. So don haka yanzu wanda ya zo Maghrib, ko dai ɗan baƙo ne ko kuma karɓan yaren yayi ya karɓe shi, amma ba asalin in an bi larabcinsu ba za su koma larabawan Jurhum ko Qahtan ko Saba ko makamancinsu ba.
To sai ya zo ya yi larabcin da ya gagari malamai na musulunci ga baki ɗaya fahimta. To wannan ya nuna wannan wizazin da yake cikin maganar a gwaranci ne, ba larabci ba ne. Sannan kuma sai muka ga Malam Adam Zubair ya karanta larabcin kuma ya tarjama shi haka, kuma haka yake a larabcin. Iyaka in akwai wata, wato dama in aka zo za a ce lugatan wasdilahan, to shi ya kawo lugatan ɗin ya yi bayaninta. To da ya kamata wasdilahan ɗin shi kuma da aka ja masa baƙin sai ya yi bayanin istilahin. To amma la'alla shi ma yana cikin malaman da maganan Tijjanin ta gagara fahimta. So da haka kenan idan ya zama maganan Tijjani ba za a iya fahimtar ta ba, to ba magana ce da take da saƙo ba. Domin asalin saƙo ana buƙatan shi ne ya zama risala ce, don haka ake magana. To idan magana bata isar da saƙo ba, bata zama magana ba. Da haka sai a ce yanzu duk takaddun da aka nakalto maganganun Tijjani a ajiye su don ba saƙo a cikinsu, saboda malamai ma ba sa iya fahimta, ballantana ga magarin mutane. So da haka kenan daga nan ya rushe gabaki ɗaya ma abin da shi Tijjani ya faɗa. In ku har magana ce da ake iya fahimta, to ba zai gagari malaman musulunci fahimta ba. To shi kuma da bakinsa ya ce ya gagari malamai har suka haƙura suka bar abun. Haka ya faɗi maganan ko mai kama da wannan. So da haka kenan ya nuna cewa maganarsa magana ce da ba a fahimta. Abu na ƙarshe da nake so na yi tsokaci a kai shine ya kawo aya ta Alƙur'ani don kafa hujja da ita akan cewa za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a farke a ido a wannan rayuwa ta duniya din. Wanda ya kawo farko ya kawo magana inna Allah ala kulli shay'in qadir, wanda shine abin da ya basing argument ɗinsa gaba ɗaya akai, shine cewa Allah mai iko ne akan komai. A farko mu sani cewa Allah mai iko ne akan komai baya nuna cewa Allah zai yi komai. Shi yasa da Qurayshawa suka nemi da Allah ya turo musu mala'ika ya zama manzo, ko Allah ya turo mala'iku su ringa escorting annabawansa, Allah bai ce ba zai iya ba, amma sai ya ce ba zai yi ba. Da a ce mutane na a doron ƙasa, qul kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Allah ce da mala'iku ne suke yawo su ci abincin su koshi, su yi bacci, su huta, su yi aure, to da sai a aiko mala'ika daga sama ya zo ya musu wa'azi. Amma tunda mutane ne, dole a turo irin ku. In aka turo mala'ika yanzu a matsayin manzo, aka fita jihadi ana jin yunwa, zai ce a ina aje an gama da abokan gaba, saboda shi bai jin yunwa. So dole yana cikin hikimar Allah ya turo manzo daga cikin jinsin mutane don ya zama abin da suke iya ji zai iya ji. Sannan misali watakila idan mace ta zo ta tambayi mala'ika hukuncin jinin al'ada sai ya zama aiki, saboda su mala'iku ba sa wayannan abubuwa ɗin. To sai zama akwai hikima ta a sanya jinsin abu ya kawo saƙo. To kaga ya saba wa sunnar Allah a doron ƙasa ya aiko mala'ika a matsayin manzo, sai bai ba akan ba zai iya yi ba. Su da haka akwai wayansu abubuwa waɗanda suna tafiya ne akan wannan tsari ɗin, kuma ba su fita daga ikon Allah ba, amma sun fita daga iradar Allah. Misali yanzu Allah zai iya sanya wani ya dawwama, amma sai Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Dan haka sai ya zama kenan wannan yake nuna cewa ainihin mutuwa sai kowa ya mutu, dan haka sai Allah bai kaddara na sasalan ya rayuwa. Ayan da nake so din ita ne gaba na ƙarshe, na ga kuna ce mun lokaci yayi. Shine maganan aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatin ala urushiha, wanda ya kawo wannan a matsayin kiyasi na cewa wato ainihin an tashi wani, don haka za a iya tashin annabi. So abu na farko shine cewa ayar an yi shakka, an yi saɓani, malaman tafsir sun saɓani akan Uzair ne ko wani. Wasu ma malamai suna ganin mushriki ne wanda yake inkarin tashin alkiyama, Allah yawa wannan abu da haka ya zo ya tuba. Wasu ma suna ganin Uzair ne ya abun ya faru da shi. So kaga idan ma har haka ne, in mushriki ne to bai kamata a kiyasta annabi da mushriki ba, domin annabi bai shakka ba, balantana a ce za a tashe shi don a tabbatar masa da wani abu da ya shakka. Kuma ya manta ne, Allah ya tashi Ashabul Kahfi ma, kuma ma shine ma babban marikar sufaye. To duka wannan da yayi baya nuna cewa Ashabul Kahfi da aka tashe su an sun fi annabawan Allah, baya nuna cewa wannan mutumin da aka tashe shi ya fi annabawan Allah. To sai mu dawo cewa
Da aka tashe ya yi ta yawo a Maghrib ne.
Na?
Da aka tashe su sun yi ta yawo a duniya ne.
Yauwa, lalle dai ka sun ta yawo har sun je sun ga wasu mutane ba. To ka gani, to sai ya zama yanzu a nan abubuwan da za su lazimce shi kamar haka. Na farko shine Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma tasansa aka yi, tunda wannan ba'ath ne ya kafa hujja da shi. Kenan Annabi bayan ya mutu sahabbai sun sa shi a kabari, to Allah ya busa masa rai ya fito daga kabarin ya ci gaba da yawo a duniya. Da haka kenan in wannan ne to sai su ce mana yanzu fa Annabi yana raye, don haka ba Tijjani ne kadai zai samu daman ganin sa ba. Da ya kamata sahabbai su ci gaba da ganin sa, suna hira da shi, suna kamar damuwai, da bai kamata Abubakar ya zama khalifansa ba, domin za a ce khalifa ne idan wani ya maye gurbin wani. To da tunda kuma yana raye da bai kamata ya zama ya yi wannan ba. Sannan abu na biyu, yana lazimtansa irin aƙidan Kiristoci na cewa Annabi Isa bayan an kashe shi bayan kwana 3 ya tashi, wanda wannan ita ma aƙida ce wacce dama kuma sukan yi aron aƙidu. So wannan shi ma yana lazimtan shi. Abu na uku da yake iya lazimtan shi shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kabarinsa. Da haka idan baya kabarinsa kenan ya ƙaryata maganar manzala sallallahu da yake magana akan cewa a lahira wa awwalu man yunshaqqu anhu al-qabr, cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce ni ne farkon wanda za a tsaga kabari akan sai fito a ranar tashin alkiyama. So kuma tasansa ya zama yana raye yana yawo a tsakanin mutane yana rusa ya zama yana cikin kabari. So idan ko ya zama bai cikin kabari to babu manufa a cikin Annabi sallallahu alaihi ya ce shi za a tsaga wa kabari ya taso. So wayannan wasu ne daga cikin malazo, wataƙila da sun ban minti 10 ma dama ba zai ishe ni ba. So wannan dai wasu ne daga ciki, gaskiya ba duka ba, amma dai don kar ya zama akwai ƙura a cikin abubuwan da ya bayar wa wasu wanda suke da ƙarancin ittila'i, shi yasa muka ga cewa ya dace mu yi wannan bayanin. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu
Barakallahu fikum. Hayyakumullah. Mala Umar, Sheikh Umar, tfaddal.
Abin da ya kamata ya faɗa da ya.
Tayyib. To shikenan tunda lokaci yayi, dama abu ne na ƙarshe kawai. Allah ya gani, kalma ce ta ƙarshe ni da zan faɗa.
Inda
Allah ya gani.
Inda kalma ce kamar
Wannan bawan Allah na garin Yola. Wannan bawan Allah na garin Yola shine ya fito da mu tun daga jihar Kano. Muka ce masa to yanda kai baka zo Kano ba, to mu ma ba za mu zo Yola ba. Abinda za a yi sai mu haɗu a tsakiya, mu haɗu a garin Gombe. Sai ya ba da uzuri. Sai ya ba da uzuri ya ce ba zai iya zuwa ba. Ɗan ɗariƙa ne yana nan Yola. Ya ce shi ba zai iya zuwa ba, to amma akwai waɗanda ma suka fi shi. Haka ya faɗa, ya ce akwai waɗanda suka fi shi ƙoƙari.
Shi ne
To sai ga shi ya kawo wanda ya fi shi ƙoƙari ɗin.
To shi ne
Sai ya kawo wanda ya fi shi ƙoƙari ya wakilce shi. Gashi kuma an gama, muna yi wa Allah godiya, Allah ya kawo mu lafiya kuma Allah ya mai da mu jihar mu lafiya.
Shi ma wannan bayan wasu
Na'am?
Shi ma wannan wanda ya fi wanda suka fi shi ne.
Ƙarshen.
Yawwa.
Asalin wanda suka fi shi a su suka zo jiya.
Yawwa, kaga su ma waɗanda suka fara zuwa jiyan ba su ne suka zo yau ba, wasu ne suka zo yau, a wasu wanda suka zo jiya suka ce to bari su dawo, sai suka turo wasu.
Suka nemo wanda ya fi su ma.
To kaga su ma sun ɗauko wanda ya fi su. Na Yola ya kawo wanda ya fi shi, wanda ya fi na Yola ya kawo wanda ya fi shi. Wannan riɓi uku ne. Amma a ƙarshe kun ga da yadda aka kammala. Da takarda ya dinga zarowa aljihunsa da buhunsa ana munazara. To wannan gaskiya abun kunya ne ga sufanci da sufaye. In dai wannan shine mustawakum, dan Allah ku daina tsokano mu. Dan Allah ku daina tsokano mu, ku rabu da mu, mu ci gaba da karatuttukan mu da suke gaban mu. Dan a gaban mu akwai karantar da mutane littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci. Wannan shi yake gaban mu. Amma in dai wannan shine mustawa din da kuke kai na tattaunawa, da Allah ku daina bata mana lokaci, kuna yanke mana karatuttuka muna tafiye-tafiye. Da Allah ku daina mana wannan, ku bar mu mu zauna mu karantar da al'umma, domin ba ku da abin da za a tattauna. Ba ku da abin da za a tattauna. Dan wannan buhun ni ban san me zai iya amfanarwa. Me zai iya amfanarwa ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam Umar, kaɗan yi ta'aliki.
Alhamdulillah, kamar yadda aka ga yadda tattaunawa ta kasance, haƙiƙa abubuwa sun yi kyau, an yi abin da ya kamata.
Muna fatan dai waɗanda wato yi wanda ya gayyatan a farko, limamin Abuja, ya ce a zo a tabbatar masa.
Yola. Wai a Yola yake.
A'a.
A makar kake nufi?
Yawwa, Shi ne asalin matsalan shi, a nuna masa inda in akwai ɗan iska zai nuna masa wahdatul wujud a cikin littattafansu.
Yawwa, shine asalin matsalar da.
Kuma gashi an amsa gayyatan, wasu wakilce shi an nuna su. Babban taliƙin da zan yi, haidan da yake duk wannan abubuwan wahdatul wujud bai yi bayani a kansu ba, kai aka yi ta kakkaushewa. So saboda haka wanda zai yi ɗin ya ci gaba da yi, amma dai ya san ga abun da yake a kai. Saboda haka waɗannan mawaƙan nasu na Kano, in suka faɗi abu kaza Allah ne, kaza Allah ne, kada a yi ta musu inkari, malamin su ce a wannan ba hanyar mu bane, ba kaza bane. Dama haka abun yake, ba baƙo bane, kuma kar a yi mamaki, abun a rubuce yake. Wannan shine taliƙin da zan yi, wallahu a'lam. Muna fatan waɗanda suka zo ɗin Allah ta'ala kai su gida lafiya. Mun gode da wannan ziyara ɗin, Allah maimaita ta. Kuma duk lokacin da shi malam ya nufi ya zo garin nan, bi iznillah ta'ala, ga garin su ne, muna maraba da su insha Allah ta'ala. A wannan kawai ina tsoron maganan.